على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ba mu damar halartar wannan rana mai albarka, wuni na ranar Juma'a, a wannan masallaci mai albarka. Wannan ni'ima ce babba wadda ya wajaba kullum kowa ya dinga godewa Allah akan wunin da ya raya shi, domin rayuwar musulmi ta fi mutuwarsa amfani. Sai kana da raye ne zaka bauta wa Allah, sai kana da raye ne, kana da rai shine zaka iya sada zumunci, sai kana da rai ne zaka iya tarawa kanka ladan da zai kai ka aljanna da rahma Allah. Wanda ya rasu, ayyukansa na alkhairi da abin da zai samu lada ya yanke, sai ta hanya guda uku wanda manzon Allah ya sanar. Saboda haka rayuwarka ta fi mutuwarka wato amfani, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada wani ya taɓa burin cewa gwara ya mutu. Kar kai burin mutuwa, gwara ka zama kana cikin rayuwa don ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. A yau muna son mu taɓa wasu wurare, wata falala mai girma wanda da yawan mu muna kau da kai ga barinta. Wato muna yi wa kanmu fatar har ya zama mutum ya zama cewa yana neman ya tsinci kansa gaban Allah tare da ɗan uwansa. Falala ta afuwa da rangwame da yafiya ga junanmu. Za ka ji wani in wani ya ɓata masa rai, za ka ji yana cewa sai mun tsaya da kai gaban Allah, sai mun shari'a da kai a gaban Allah. Wannan ka daina wannan fatan. Tsayuwa a gaban Allah ranar lahira, da kai da ka kai ƙarar da wanda aka kai ƙarar fa ba ku sha ba ne, ba ku yi scaling ba ne, ba a samu dama hucewa ba ne, shine ake dawowa a zo a ce to na tuna ina bin wane kaza, wane ya ci mutunci na, wane ya mun kaza. Kar kai wannan fatan, kar kai fatan ka tsaya da wani, kar kai fatan wani ya tsayar da kai. Ka roƙi Allah afuwa da yafiya da rangwame, saboda tsayuwar ba ta da daɗi ya bayin Allah. Kullum abin da ake so ka wuce. Bahaushe yana cewa fatara ita take tada tsohon bashi. Ko yanzu kake cikin kana bin wane bashi, kana bin wane, amma idan harkokinka suna ta ja, kana samun kuɗi tana kana, sai ka manta da su. An kaga ka tuna da shi, sai ka ji ka shiga matsatsi, abubuwa sun kiki ka, sai ka tuna fa ina bin wane, sai ka tuna fa ina da wane. To kaga matsala ce ta jawo wai sa ka tuna, amma sanda kake cikin lafiya baka tunawa. Saboda haka mu yi wa kanmu afuwa, mu dinga yi wa kanmu mu dinga junan mu rangwame da afuwa da rangwame, mu dinga yafewa. Duk sanda wani ya ma afuwa, a yi maka laifi, ka yafe masa, domin kai ma kana son Allah ya yafe maka. Allah ya jawo hankalinmu da yawa a gurare da yawa. Ita afuwa da rangwame da yafiya wata ɗabi'a ce mai kyau, siffa ce abin yabo wadda Allah subhanahu ta'ala ya umarci annabawa, ya umarci bayinsa muminai su dinga yi. Allah ya faɗa cikin suratul A'raf, Allah yana cewa khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Ka dinga amfani da yin rangwame ya ma'aikin Allah, ka dinga kyakkyawan mu'amala da mutane. Duk wanda ya ma rashin hankali, ya ma wauta, ka ɗauke kai ka rafe masa. Wannan umarni ne daga wajen Allah. Allah yana magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda yake faɗa a cikin Alƙur'ani. Allah yana cewa law kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Ya da a ce ya kai Annabi Muhammad, ɗabi'arka da halayenka kana da kausasawa, kana da zafi, kana da rashin afuwa, da kaga yanzu ka waye gari ba kowa a gefenka. Amma Annabi, ku ga yadda mutane suka kewaye shi. Annabi gadi ake masallacinsa, mutane sun baro garurukansu sun dawo Madina. Wasu ba su da gida, ba su da kuɗin siyan gida, ba su da yan uwa Madina, suna zaune a masallaci kawai, jiran Annabi ya fito suke. Annabi ya fito daga gida su saurare shi, su ci bayaninsa. Sai dare ya yi, Annabi ya kalli wani ya ce wani ɗauki mutum biyu, ɗauki mutum uku, iya ƙarfinka. Sai Annabi ya raba su su je su ci abinci a gida, su dawo kuma su kwanta a masallacin Annabi. Sun bar iyalinsu, sun bar gidajensu, sun bar danginsu, sun bar garinsu saboda son manzon Allah.
Ya Allah yake cewa da kana da kakkausar mu'amala, baka da yafiya, to da baka tsinci kowa a gefenka ba. Ko mu yanzu ka zama baka da yafiya, kana da zafin mu'amala, haka ga kowa kauce maka yake. Ƴan uwanka ma ba sa son zuwa kusa da kai. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya ce da annabi, fa'afu anhu. Saboda haka duk wanda ya ma rashin hankali, kai masa afuwa, kai ma yafiya. An samu cewa iyalin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na Aisha, yar Sayyidina Abubakar, wasu munafukai sun mata kage cewa ta yi kaza, ta yi kaza mara daɗi, wanda Allah ya wanke ta da wajen ayoyi guda nawa, ga sunan muna karanta su a cikin Suratul Nur. To a cikin waɗanda suka dinga yaɗa maganar akwai wani ɗan uwan mahaifiyar Sayyidina Abubakar, Mistah bin Athatha. Mistah ɗin nan wato a gidan Sayyidina Abubakar yake ɗaukan abinci, kwana abincinsa a gidan Sayyidina Abubakar yake, kuma ɗan uwansa ne na jini. Nana Aisha ma ƴan uwarsa ce, sai ya zama yana cikin masu yaɗa wannan maganar. Sai Sayyidina Abubakar ya rantse cewa daga yau ya daina bashi abinci, ya daina bashi abinci, ba zai daina, ya daina taimakonsa. Sai Allah ya saukar a cikin Suratul Nur, Allah ya saukar da aya yake cewa wala ya'tali ulul fadl minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce masu wadata na cikin ku, masu arziki na cikin ku, masu taimakon juna a cikin ku, su daina rantsewa, su daina cewa sun daina taimako, sun daina taimako, sun daina baya wa miskinai da ‘yan uwansu na jini, sun daina taimakawa wanda suka hijira, su daina wannan maganar. Wal ya'fu, su dinga yafiya, wal yasfahu, su ɗauke kai, su gafarta. Sai Allah ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba kwa san Allah ya gafarta muku? Ku ba kwa san, ba kwa yi wa Allah laifi? Ba kwa san? Kenan ma'anar ayar, ka dinga yafiya dan wa Allah ya maka yafiya, ka dinga afuwa kai ma sai Allah ya maka afuwa. Allah ya ce wallahu ghafurur rahim. Allah subhanahu wataala a nan ayat ta sauka kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa a cikin tafsirinsa, ya ce tana magana ne akan Siddiq, Siddiqu hadhihi al-umma, Sayyidina Abubakar, Allah ya yarda da shi, saboda ya ce ba zai taimaka Mistah dan Asasa ba, ya ce daga yau na daina ma kaza kaza. Sai Allah ya ce ka yafe masa, kai ba ka son ni in yafe maka? Sayyidina Abubakar ya ce wallahi inni uhibbu an taghfira lana ya rabbana, ya ce wallahi Ubangiji ina son ka yafe min, saboda haka na yafe wa Mistah. Ya dawo da kwanansa, ya ci gaba da taimaka masa, ya dinga masa abin da da baya masa ma na taimako, saboda su sahabbai suna tsaye da abin da Allah ya ce. Afuwa ya bayin Allah tana da kyau, tana kai mutum aljanna, tana kawo mutum kusanci da Ubangiji subhanahu wataala. Ubangiji subhanahu wataala yana son bayi masu afuwa, masu rangwame, masu karamci. Yana daga cikin abin da yake sa mutum aljanna shine yin afuwa, rangwame da juna. Allah subhanahu wataala da kansa ya gaya mana cikin Alkur'ani ya ce sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Ku yi gaggawa, ku yi gaggawa, ku yi abin da zai kai ku ku samu gafara ta Ubangiji, ku samu aljannar Ubangiji, aljannar da girmanta da faɗinta ya kai tsakanin sama da ƙasa, wadda an tanade ta ne ga masu kiyaye dokokin Allah. Suwaye? Sai Allah ya ce allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaiza wal 'afina 'anil nas. Sai Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin. Wanda za su samu wannan gafar, wanda za su samu wannan aljannar, wanda za su samu wannan garabasar, su ne mutanen da suke ba taimakon mutane a ɓoye da fili. Maƙocinka ka siyo biredi a gidanka, ka san shi ba da shi, sai ka siyo guda biyu, ka kai ɗaya gidanka, ka miƙa gidansa, bai ma san ka kawo ba. Ka ba wa ɗanka ya je ya kai, ko kai ka je ka kai sallama, ɗansa ya fito ka ba shi. A kasan maƙocinka yana cikin buƙata ta kaza, ka je bai sani ba, a ɓoye, fisarra'i, ko kuma gashi kana gefen wani a masallaci, ka san yana da buƙata, a zaman nan da ake ka dunkulo wani abu ka minna masa, na gefen ka ma hannunka na dama ma bai sani ba, hannunka na hagu bai san ka abin da kai ba. Taimako na ɓoye ya bayan Allah yana kai mutum aljanna da guri.
Allah yana son irin wannan. Wasarra'i, a lokacin da kake a cikin wato da tsanani ka bayar, a lokacin da kake cikin yalwa ka bayar. Ba a hana ka dan ka ce mutum ya zo taimako ka ce kai ma fa baka da shi, 5,000 ɗinka kenan, ya za in bayar? A'a, ka kana cikin kunci, bayar. Fissarra'i wad-darra, kana yalwa ka bayar, baka da shi ka bayar, kana cikin tsananin wato buƙata ka bayar. Wannan yana sa mutum ya shiga aljannan Allah. Sannan masu siffa ta gaba, wal kadhimin al ghaiza, masu haɗiye faɗi, haɗiye fushi. An maka ba daidai ba, ka haɗiye. Kana da damar da za ka rama, sai kai haƙuri. Shine wal kadhimin al ghaiza wal afina 'anil nas, kuma ka yafi. In ka haɗiye ba ka riƙe shi ba. Wani zai haɗiye amma kuma yana riƙe da kai, ko sallama ba zai ba, ba haka ake nufi ba. Ka haɗiye fushin kuma ka yafe masa. Kar ka ce ka daina taimakonsa saboda ya ɓata ma, ba haka ba. In ka haɗiye kuma ka yi afuwa, sai Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin. Masu wannan ɗabi'ar mutanen kirki. Allah yana son mutanen kirki. Kai a ce Allah yana son ka ma, ka gama sha. Allah ya ce yana son ka, ka yi ɗabi'ar da Allah yake so, wannan yana kai mutum aljanna ruguru. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa, ya samu dace. Allah ka sanya mu zama mutane masu afuwa, masu haɗewa, masu kuma rangwame ga ‘yan uwansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Mu nemi gafara Allah, Allah ya gafarta mana. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya bayin Allah muminai, kai ta neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ya baka siffa ta juriya da haƙuri da yafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda Abu Hurairah rawaito mana hadisi. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim. Manzo Allah yake cewa ma naqasat sadaqatun min mal. Duk sadakar da zaka yi ba ta rage kuɗin mutum. Yawan sadaka baya sa kuɗin ka ya ragu. Sai dai kai baka gane ba. In ka ba da sadaka, Allah ya yi alkawari zai mayan ma, zai ninka maka. Ta hanyar da zai ninka ma kai baka sani ba, ba lallai ya baka kuɗi ba, ya iya baka lafiya, ita ma arziki ce, ba wai kuɗi ba ne kaɗai arziki. Kana da lafiya, ka je ka duba wasu a asibiti suna nan ba san yadda suke ciki ba, wannan kaɗai arziki ne. Saboda haka yin sadaka baya rage kuɗi. Sannan manzo Allah ya ce wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izza. Duk bawan da ya yafiya, ya gafarta, ya yafe wa ɗan uwansa da ya ba daidai ba, wannan ɗaga darajar sa yake a wajen Allah. Darajarka da ɗaukakarka za ta ƙaru a wajen Allah subhanahu wataala. Wa ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Dan mutumin da ya kaskan da kansa saboda Allah, ya ƙi yin girman kai, to Allah zai ɗaga darajarsa, zai zama cewa ya yi suna wanda mai girman kan ba zai suna ba irinsa. Saukar da kai da tawazu'u yana jawo ɗaukaka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin siffofin afuwa da ake son mutum ya yi. Mu duba su tarihin Annabi Yusuf, ‘yan uwansa sun kama shi, sun siyar da shi, bayan sun wurga shi a rijiya suka zo suka siyar da shi, amma ya yi haƙuri. Ku duba yadda ya koma, sai da ya zama shine shugaba a duniya ta wannan lokacin, wadda abinci zuwa ake garin Masar a siyar, shi yake siyarwa. Sai da suka zo da kansu suka buƙace shi. Kaga ɗaukakar da Annabi ya faɗa ga ta ya same ta. Amma da suka zo ya gane su, su ba su gane shi ba. Daga baya suka fahimci cewa shi ne Annabi Yusuf ƙaninsu da suka wurga a rijiya suka siyar. Sai suka ce Allah ya zaɓe ka akan mu, ya fifita ka. Sai yake cewa la tathriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum, na yafe muku, Allah ya gafarta mu gaba ɗaya. Sai ya musu afuwa, sai ya ƙara kwarjini da daraja da ɗaukaka. Mu duba misali na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mutanen Makka sun fitar da shi, garinsu ne, anan aka haife shi, asali kakansa ne da kakansa suka kafa garin, Nana Hajar da Annabi Ismail su suka kafa garin Makka.
Shine kuma kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a ƙarshe Qurayshawa suka kore shi, suka fitar da shi daga garin. Suka zo kuma suka yi kisan gilla a yaƙin Uhud, sai da aka kashe mutum wato 64 na mutanen Madina musulmai, aka kashe mutum shida Qurayshawa, mutum 70 sahabban manzon Allah suka kashe. Bayan sun kashe, suka yi musula, suka yayyanka su, aka fito aka cire kaza, aka cire kaza na mutum. Rashin kirki. Sahabbai suka ce wallahi idan wata rana Allah ya ba mu rana akan Qurayshawa, sai mun musu abin da sama da abin da suke mana a yaƙin Uhud. Sai gashi Allah subhanahu wataala ya halatta wa manzo Allah Makka a rana ɗaya, shine ya je ya Fathu Makka, ya shiga garin Makka, ya ci Makka. A tunanin sahabbai manzo Allah zai kamo Qurayshawa a yi musu kisa irin yadda suke na rashin kirki. Wato Qurayshawa da suka zo, wato da yake annabi ya san yadda ya kamata ya tafi da al'ummarsa, so yake su musulunta, ba so yake su zauna a kafirci ba. Yana zuwa ƙofar Makka, mutane suka yi ta guduwa, annabi ya shigo da makamai da sojoji. So haka sai manzo Allah ya yi wata tsari na siyasa, sai yake cewa da sahabbai, duk wanda ya shiga gidansa ya rufe ƙofa a ƙyale shi ya sha, wanda ya shiga cikin ɗaki mai alfarma ya sha, kai wanda ya shiga gidan shugaban Makka Abu Sufyan ya ɓuya, to shi ma ya sha, a ƙyale shi. Abu Sufyan yana cikin gidansa ya ga ana tuturo, sai ya ce wannan addinin ya san girman manya, ya kamata mu musulunta. Wannan siyasar ita ta jawo shi musulunta. An ce shi babba ne, kuma babban ne, kuma an ce wanda ya shiga gidansa ya sha. Duba irin siyasa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Udu ila sabili rabbika bil hikmati, haka Allah ya ce masa. So haka aka cika gidan Abu Sufyan. So haka da aka tattaro su, aka kamo su, aka zo da su gaban manzo Allah. Sai manzo Allah ya ce ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum. To yanzu gashi ni yau Allah ya ara min ita, ga ni na kama ku, kun mun kaza, kun mun kaza, ya kuke zaton me ya kamata in muku? Da kanku ku yanke hukunci. Sai suka ce akhun karimun wa Ibnu akhin karim. Suka ce ai kai dan uwanmu ne kuma dan manyan gida, iyayenka manya ne masu mutunci. Annabi kuma baya yadda ka yabe shi ya ƙyale ka wai kuma a yi ma kaskanci. Sai annabi ya ce to izhabu fa antum tulaqa, ku tafi an yafe muku. Duk annabi ya sake su. Saboda me? Saboda Allah ya ce masa khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahili. Wayannan da irin su ya bayin Allah suna da yawa a siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya same shi a cikin sahabbai a masallaci, ya zo ya ci kwalan manzon Allah, sai da shatin rigar annabi ya fito a wuyan annabi, irin shaƙe shi. Ya ce a'tini min malik min malillahi, ya ce ka ba mu dukiyar nan, zakka da ake kawowa annabi yana raba mutane, sai ya ce ai ka ba mu daga dukiyar Allah, ai ba dukiyar wane da wanan ka bace. Ya zagi annabi a gaban sahabbai. Abubakar, a Sayyidina Umar ya zara takobi, ce ya ma'aikin Allah kai mun izinin cire masa wuya. Ya ce a dakata, ba haka za a yi. Sai ya ce to sake ni mana ɗan uwana, sakan mun kwalata in san yadda zan ma bayani. Sannan ya sake shi, sai ya kama hannunsa ya ce to zo mu je gidana mu shiga, duk abin da kake so ka gani na dukiya ka ɗauka. Annabi ya kama shi ya shigar da shi cikin gidansa, ya ce duba. Bawan Allah na ya ɗaga kansa a ɗakin annabi, ya ga daga tabarmar karauni sai mayafinsa a rataye, daman ko suminti babu a ɗaki. Ma'ana abin da yake zargi annabi ya tara kuɗi a gida na sadaka, sai ga ba haka ba ne. Gidan annabi ko riga ta biyu uku ma babu, ba ma shimfiɗa. Sai ya ce ban kyauta wa kaina ba, na zalunce ka. Allah ka gafarta min, ka gafarta wa Muhammadu, kar ka haɗa mu da wasu, mu kaɗai kai mana afuwa. Sai manzo Allah ya ce ai ka matse rahama Allah, rahama daga ni sai kai, ai rahama Allah ta fi haka. Sai ce to abin da nake so, wannan yaban da kai min, Da neman afuwar da kai, zo mu je cikin sahabbai ransu ya ɓaci, ka maimaita wannan abu. Sau haka ya fito ya ce Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya maka kaza, ya dinga yi wa annabi addu'a, yi fata na gari. Su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya samu sa'ida, saboda sahabbai sai su ji daɗi, fushin da suke ciki sai ya sauka, sun gane irin yadda ya kamata. Kaga afuwa ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta jawo masa wannan. Inda wani ne yana shugaba, tuni zai ce a kai shi lahira tuntuni ma, ko a ɗaure shi. To kaga da annabi ya bar shi da ya bar tun daga nan, kuma duk wanda zai magana kan annabi kara annabi yake sallallahu alaihi wasallam. To haka ake son afuwa, ya rangwame, kai rangwame, kai afuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata yana cikin masallaci yana zaune, kamar yadda ke hadisin Anas da sauran sahabbai suka rawaito da Abdullahi dan Amr dan As. Manzo Allah yana zaune sai yake cewa yanzu dan aljanna zai shigo ta ƙofar nan. Ana zaune sai ga wani mutum ya shigo, gemunsa yana diga da ruwa, yayi alwala, ya ɗauko takalmansa ya makale a ɓangaren hannunsa na hagu. Sai ya shigo ya sallah ya zauna. Washe gari annabi ya sake cewa wannan yanzu ɗan aljanna zai shigo ta nan. Sai ya zama wannan mutumin na jiya dai shine a irin siffa ta jiya. Washe gari karo na uku annabi ya sake cewa akwai wanda zai shigo ta ƙofar nan ɗan aljanna ne. So haka sai ya shigo shi dai wannan mutum. Abdullahi ɗan Amr ɗan As ya ce sai na bi shi na ga wannan mutum me yake yi wanda ya samu wannan daraja, gashi ɗan aljanna a duniya yana yawo. So haka sai ya je ya ce masa na ɗan samu wani saɓani da mahaifina ne, so ina son ka bani izini zan kwana a gidanka kwana 3. Ya ce to ba damu. To haka suka yi hira da dare suka ci abinci, ya ga kawai abin da ya tashi yadda ake dai tashi a yi ƙiyamun laili wuce dai haka yi. Ya ce abin da ne sani shine cewa in dai ya farka da daddare zai juya sai na ji ya ambaci sunan Allah. In zai juya daga dama zuwa hagu sai na ji ya ambaci Allah. In dai ya farka sai ya ambaci Allah. Ya ce amma ban ga wani ƙarin wani abu. Kwana 3 nan sai na ce masa kaga ba fa wani saɓani tsakanin yana da mahaifina. Ji ne kwana 3 annabi yana cewa ɗan aljanna zai shigo kuma kai nake gani. To sai na biyo in ga menene aiki. Sai ce ai ni ba wani abu, kaga dai abin da shikenan abin da nake. Ya juya zai tafi sai ce dawo. Abin da na sani kawai idan na zo kwanciya ina cewa ya Ubangiji duk wanda ya mun ba daidai ba Allah na yafe masa. Allah duk wanda ya mun ba daidai ba Allah na yafe masa. Abdullahi dan Amr dan ya ce wannan ce domin ita ce matsalar mu ba ma yafiya. Wannan ce ta kai ka aljanna. Sau haka ya bayan Allah mu dinga yau kanmu afwa. Tabbas in an ɓata ma ba shi da daɗi. Ina son in rufe wannan khutba da wani misali guda ɗaya na hadisi, hadisin da yake wato Hakim ya kawo a cikin Mustadrak ɗinsa, Abu Dawud ya kawo don ku ji falalar afuwa da yafiya da take kai mutum. Kamar yadda na faɗa a baya, idan ka ga an ce za ka tsaya da kai da wani a gaban Allah to akwai matsala. Wallahi akwai matsala. Kar kai fatan ka kai ƙara ko a kai ƙararka. Ka roƙi Allah ka wuce kai tsaye, kai tsaye ba transit. Domin duk wanda ka ga yana biye biye wajen Allah ya kai ƙarar wannan, ya dan ana samu. Manzo Allah ya ce mana akwai wanda za a yi masa falas, kuma can ba kuɗi, da kyawawan ayyuka ake amfani da munana. Ko dai a kwashi kyakkyawan aikin wanda aka kawo ƙara, idan kyawawan ayyukansu sun ƙare har yanzu ana bin sa, to waɗanda suka kawo ƙara sai a ebi laifukansu kuma a jibga masa. A ƙarshe ta za shi, Allah ya kiyaye. Amma idan kai nasara ka samu afuwa Allah da rangwamansa sai ya kai ka aljanna. To kuma Allah baya zalunci. Su wanda ka zalunta ya za a yi? Sai su ma a tattara su a kai su aljanna. Me ake nema ne? Kowa ya shiga aljanna. Kai da su duk sai Allah ya yafe. To wannan hadisin duk da cewa Sheikh Nasiruddin Albani ya kawo shi a cikin silsilar da'ifa, wasu malaman sun ce hadisi na da'ifi, amma wasu malaman su kuma sun inganta shi. Hadisi ne da ya zo ta ruwayoyi guda biyu, akwai ruwayar Abu Huraira, akwai kuma ruwayar Anas ɗan Malik. Allah ya yarda da su, sahabban manzon Allah ne. Anas ɗan Malik yake cewa baina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam jalis, wata rana muna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Idh ra'aynahu dhahik, sai muka ga annabi yana dariya har sai da haƙoransa suka bayyana. Duk dariyar da za a yi haƙora su bayyana, dariyar ta kai. Anas yake cewa sai Sayyidina Umar yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa: ma adhakaka ya Rasulullah, bi abi wa anta wa ummi, ya ma'aikin Allah, nan fanshe ka da mahaifiyata da mahaifina, me yasa ka dariya? Qala, sai manzo Allah yake cewa: rajulan min ummati jathaya bayna yaday rabbil izzati wal jalal. Yace wasu mutane ne daga cikin al'ummata, mutum biyu, suka je suka zauna suka yi runƙufo a gaban Allah subhanahu wa ta'ala ranar alkiyama. Sai ɗaya ya ce, ya Ubangiji, wannan ya zalunce ni, ka karɓan min haƙƙina a wajensa. Kaga bai sha ba, bai shiga aljanna ba, domin Allah ya ce: fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Idan aka ɗora scale, domin kafin a kan yin scale ko ya san matsayinsa, ana baka takardunka, ka san ina zaka, ka san ayyukanka na kyau sun yi abin nan ko ba su kai ba. Duk da haka in an zo sai an yi scaling saboda kada a zalunce ka. Wa nada'u al-mawazin al-qista yawm al-qiyamati fala tudlamu nafsun shay'a. Saboda haka sai mutumin nan ya ce, ya Ubangiji, wane ya zalunce ni, gashi na kawo ƙararsa a gabanka, ka karɓan min haƙƙina daga wajensa, ya Ubangiji. Shine sai Ubangiji ya kalli wannan ɗin, ya ce ba shi daga cikin kayawan ayyukanka. Zai ce, ya Ubangiji, kaga ba komai, ba komai na kyakkyawan aiki. Kaga an masa falas kenan. Mutanen da suka kawo shi ƙarar da yawa, har ayyukan nasu na kirkin masu ƙari. Sai ya ce, ya Ubangiji, ba ni da komai. Sai Allah ya kalle shi yake cewa, to baka gani gashi kyawawan ayyukan nasa ma babu? Walam yabqa min hasanatihi shay, ba komai a cikin kyawawan ayyukan nasa. Qala, sai wanda ya kawo ƙarar ya ce, ya Rabbi, falyahmil min auzari. To tunda ba shi da kyawawan aiki, ya Ubangiji, to ya rage zanubaina ne. Anan ne manzo Allah ya dinga hawaye, manzo Allah ya barke da kuka a wajen. Sai manzo Allah yake cewa: inna zalika al-yawmu azim. Ce wannan wunin yana da girma, wannan ranar da za a ce za a yi wannan akwai tashin hankali. Wai a ce mutum ne yake neman zunubansa wani ya ɗauka, a kwashe daga zunubansa a ɗora wani. Ubangiji da ya ga wannan, kaga duk su bin ba wanda ya sha. Sai Allah ya kalli shi wannan wanda ya kawo ƙara, sai ce, daga kanka. Yana ɗaga kansa sai ya gano wato gunduma gunduman birni da gidaje wanda aka gina su da gwal, an musu ratsin diamond, gidaje ne masu tsada masu kyau a cikin aljanna. Ya gano aljanna, sai yake cewa, ya Ubangiji, wannan gidan na wani annabi ne? Li ayyi nabiyyin hadha, aw li ayyi siddiqin hadha, aw li ayyi shahidin hadha? Wannan gidan wani annabi ne, ko gidan wani shahidi ne, ko siddiqi? Qala, sai Ubangiji ya ce, hadha liman a'ta thaman. Ce wannan na wanda ya biya ne, wanda yake da kuɗin biyan, ya na wanda zai iya biya ne. Qala, ya Rabbi, wa man yamliku dhalik? Yace, ya Ubangiji, wa yake da kuɗin biyan wannan gida haka kan kwatse a aljanna? Wa zai iya biyan wannan? Qala, anta tamlikuhu. Sai ya ce, kai kana da abin da zaka iya biya ka shiga. Ce, ni kuma ya Allah? Yace yi. Yace, da me zan biya? Yace, in kai wa wannan afuwa, wannan abokin naka da ka kawo ƙararsa, in kai masa afuwa to ka siya. Sai ya ce, qad afautu anhu, qad afautu anhu, qad afautu anhu. Ya Allah, ne masa afuwa, Allah na yafe masa, Allah na yafe masa. Sai Allah ya ce, to ka biya. To shi ma girmama shi, riƙe hannunsa, ku shiga kukubin duk ku shiga aljanna, duk kubin ku shiga aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dariya annan, yayi munna. Sai Allah su ba manzo Allah yake cewa, ku tuna da ayar Allah da yake cewa: ittaqullaha wa aslihu dhata bainakum. Ku dinga kiyaye dokokin Allah, kar ku zalunci junanku. Idan an yi zaluncin kuma ku yi sulhu, ku yi afuwa, ku yi gafara. Fa inna Allah yuslihu bainal muslimin, domin Allah yana yin sulhu tsakanin musulmai. Kun ga gashi Allah ya yi sulhu, duk ba su cancanci aljanna ba, Amma wannan yana nuna ma an buɗe ma ƙofar yin afuwa. Saboda haka mu dinga yafe juna, ya bayin Allah. Mu dinga neman afuwar Allah, domin wannan afuwar ita ce Allah yake so mu yi ta. Manzo Allah ya koyar da matarsa, ya koyar da al'ummar musulunci gaba ɗaya da a cikin Ramadan Allah ya ce ku dinga karanta Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allah kai mai rangwame ne, kuma kana son yin rangwame, kana son masu rangwame, don haka mu ma kai mana rangwame. Sau haka mu dinga yin afuwa ga junanmu domin mu shiga afuwar Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya gafarta mana zanubanmu. Allah kai mana afuwa, Allah kai mana rangwame. Ya Allah, muna roƙonka rahmaka, muna neman tsari daga azabarka. Ya Allah, abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Allah, dukkanin mu nan bayinka ne, masu laifi ne, masu sabo ne. Mun tuba zuwa gare ka a wannan waje mai albarka, a wannan sa'a mai albarka. Muna tawassuli ya Allah da wannan khutba da muka yi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ayoyinka. Muna tawassuli da sunayenka kyawawa da siffofinka madaukaka. Muna tawassuli da ƙaunar da muke wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yadda ka haɗa mu a masallacin nan. Ya Allah, ka haɗa mu cikin ceton manzon Allah. Allah ka azurta mu da jannatul firdausil a'la. Allah ka azurta mu da jannatul firdausil a'la. Allah ka azurta mu da jannatul firdausil a'la. Allah ka tsare mu gabarin wuta. Allah ka kare fuskokin mu gabarin wuta. Allah ka nesanta mu gabarin wuta. Ya Ubangiji, muna roƙonka ƙarshen maganar mu a duniya Allah ka sa ta zama kalmar shahada. Ya Allah kai mana afuwa. Ya Allah kai mana afuwa. Ya Allah kai mana afuwa. Allah ka ba mu ikon yi wa junan mu afuwa. Allah ka ba mu ikon yi wa junan mu afuwa. Ka gafarta mana dukkan laifukan mu. Ubangiji Allah ka ƙara mana lafiya. Marasa lafiya na cikin mu da na gida da na asibiti Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka ƙara mana lafiya. Ka hore mana ita wajen yi ma biyayya. Ya Allah, kai ka ce mu roƙe ka, kuma ka yi alƙawarin in mun roƙe ka za ka amsa. Ya Allah, gashi mun ɗaga hannayenmu muna roƙonka dan girman zatinka, dan karamcinka, dan falalarka, dan rahamarka. Ya Allah, ka sa rana alƙiyama mu huce aljanna kai tsaye ba tare da tsaye tsaye ba dan girman zatinka. Ka gafarta wa iyayenmu. Allah ka yi musu afuwa, Allah ka yi musu rangwame, Allah ka yi musu kuici da aljanna. Yaran mu Allah ka shirya su, Allah ka yi musu albarka, Allah ka ɗora su akan tafarki madaidaici, Allah ka ba su istiqama. Duk wanda yake da wani nasa baya ji, Allah ka shirya masa shi. Ya Allah, yaran mu da suke shaye-shaye Allah ka shirye su su daina. Yaran da suke harkar daba Allah ka shirya su su daina. Yaran da suke harkar kwacen waya da kwacen babura Allah ka shirya su su daina. Allah ka ɗora su akan tafarki madaidaici. Allah ka kare ƴaƴanmu da zurriyarmu don girman zatinka. Muna da ƴan mata da zawarawa da yawa a gida ba su da aure. Ya Allah ka kawo musu mazajen kirki. Allah ka aurar da su ka ba su mazajen kirki. Masu auren kuma Allah ka zaunar da su lafiya, ka ba su zurriya tayyiba saliha. Allah, samari da duk wanda yake son yin aure Allah ka hore masa yadda zai yi. Allah ka ba shi mata kirki don girman zatinka. Allah ka ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba da arziki. Duk abin da yake damun ƙasar nan tamu Allah ka sani, Allah ka yi mana maganin sa. Allah ka yi mana maganin sa. Allah ka kawo zaman lafiya a ƙasar Zamfara. Allah ka kawo zaman lafiya a Sokoto da Kebbi, ƙasar Katsina, Kaduna, Neja da wani ɓangare na Kwara. Allah ka kawo musu zaman lafiya. Wannan gari namu mu Allah ka kawo mana zaman lafiya. Duk Najeriya Allah ka zaunar da ita lafiya, ka tsare mu da tsarewarka, ka kare mu da karewarka. Allah ka yi mana afuwa don girman zatinka. Allah ya umarce mu a wannan wuni mai albarka da kullum ana son ka dinga yi wa Annabi salati. A yau Annabi ya roƙe mu cewa mu dinga yi masa salati. Duk wanda ya yi wa Annabi salati yau, manzo Allah ya ce za a zo a gaya mun ina cikin kabari wane ya ma salati. Saboda haka mu yi wa Annabi salati mai yawa, kai ta yi wa Annabi salati tun daga nan har rana ta faɗi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba kowa damar yadda zai yi salati ga Annabi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.